Wayannan shugabannin na jam'iyyar ADC na jihar Zamfara ba sun zo bane domin su ba da gudunmuwa don ci gaban ADC a jihar Zamfara. Ni abu na ɗauka ma sun zo ne domin ƙoƙarin kashe jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, ko kuma in ce kila ma akwai wasu haɗaka tsakaninsu da gwamnati domin ganin jam'iyyar ADC ba ta samu nasara a jihar Zamfara. In aka yi la'akari da Mai Biredi, tun jiya aka ƙoƙarin yadda za a yi congress na mataki, tun daga mataki na gunduma har zuwa mataki na ƙananan hukumomi zuwa ga mataki na jiha, wanda an kai ga, ina mai gaya maka, tun inda an ka hito sun yi kutu-kutu, sun riƙe yadda ma sayan fom ga 'yan jam'iyya da za su je su sayi fom, wanda sun ka hana aje a sai, sai wasu ɗaiɗaiku da suka bi hanya, wanda duk jihohin da sun ka gabata babu wanda bai tafi ba ya sai fom, an ba abun buɗe, amma ban da jihar Zamfara. Jihar Zamfara sun riƙe, sun hana a bada fom ga 'ya'yan jam'iyya, sun hana a bada fom ga waɗanda suke so su sayi fom domin su hito takara. Yana da nake gaya maka, har yanzu in ka diba sauran jihohi suna can suna gudanar da congress ɗinsu cikin jin daɗi da lumana da kwanciyar hankali, ban da jihar Zamfara. Nan da nake gaya ma, har yanzu suna can cikin command ana ta mukurkusa a yana a yana a yanan. Forms ɗin ma akwai waɗanda har sun bi wata hanya sun sayi form ɗin, amma a tsaya a tantance su, a ba su dama su shiga cikin zaɓe, a zaɓe su. In ko babu waɗanda annan, a ɗauke su a matsayin unopposed, a tabbatar da su a matsayin su sun kaci zaɓe. Har yanzu ba a yi ba. Kuma su da sun ka riƙe form ɗin, ka diba tun lokacin da aka sai da form, sun hana kowa ya saye, sun ka anshi form ɗin Zamfara gaba ɗaya sun ka aje, kuma har yanzu sun ki ba da shi ga inda ya gabata. Shi haka aka siyasa, Mai Biredi? Haka aka son ci gaba? Ka diba irin tumbatsa da cikar da jam'iyyar ADC ta ce, duk da kutun gwilar da gwamnati ta kai ma jam'iyyar ADC na ganin ta kassara ta, ta farraka ta, amma kullum mutane sai ƙoƙarin su kai su shiga jam'iyyar ADC. Kai ka san wannan taimakon Allah ne, kai ka san wannan yin Allah ne, kai ka san wannan abun ba abun dan adam bane, wani al'amari ne Allah ka son ya tabbatar. To shine ba za mu bari wasu su lalata mana shirin da Allah subhanahu wataala muka gani yana ƙoƙarin kawo mana nasara. To shi addinin da ya samu kaga ba za mu yadda da wannan ba. Kai, wata magajiya ma da nake so in gaya maka, ba ma maganar congress ba, hatta da kujerun da za a yi takara sun raba da su wa junansu. Kujerun da za a yi takara nan ta 2027 general election sun ma rabar da su, sun zauna, sun shiga, sun tsara, suna tunanin ya wani shi zai kaza, wani shi zai kaza. To babu samun wata matsala ga shugabanninmu na jiha, sai dai leaders da aka yi, wanda ni tun ga wannan lokaci da za a bi shawara ta, ko kuma bai kamata ma a kirkiro ma jam'iyya wasu leaders ba. Ka fahimci nuhi na ko? Akwai jagorori, a yadda jagorori. To in za a samu jagorori, a ba jagorori waɗanda suka san siyasa, suka san kimiyyar siyasa, suka san jiya, suka san yau, suka ga gobe, suka ga jibi ga harkar siyasa. Ba a ɗauko mana sabbi ba waɗanda ba ma wasu dogayen sananni ba ne ga jihar Zamfara, a kawo su a ce su ga harkar siyasa dai ba wasu sananni ba ne, a kawo su a ce shi an leader. Su ne matsalolin da muke samu ga wannan jiha tamu ta Zamfara, kuma nan ne muka samu ko matsalar gare su take. Amma 'ya'yan jam'iyya kan mu haɗu duke, masu biyayya ga jam'iyya kan mu haɗa suke, jago ciyamoma da exco na jam'iyya dukkan mu kan mu haɗe suke. Matsalar dai tana ga wa'annan leaders ɗin da ake kira da su Shehu Gulubba da kuma Atiku Sale Ruwan Ɗoruwa. Dukkan matsalolin suna nan kacokan sun dogara a kansu, abinda suka so su yi muna ɗauki ɗaura, wanda ba za mu yadda ba, za mu aminta ba, ko ba za mu lamunci wannan ba. Assalamu alaikum Biredi, sunana Dr. Abubakar Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da Baba Abu.
A Baba Abu, wannan ba shine karon farko da kake shigo a gidan TV mu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kakan shigo, a musamman a daidai wannan lokaci da kuke ƙoƙarin a tun ko in ce tun lokacin da kuke ƙoƙarin a haɗa jam'iyyar a haɗaka ta ADC, wanda sai yau ga kamun ganka kusan a gaggauce ka shigo wannan gidan TV namu. Za mu so musamman makasudin kana halartar mu yau.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da amincewa ya bani damar ziyartar wannan katafaren gidan TV na yanar gizo na Mai Biredi TV. Alhaƙiƙanin gaskiya, Mai Biredi TV, na zo wannan gida naka domin in sanar da al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗai, musamman ko kuma in ce mafi 'Ya'yan jam'iyyar ADC domin su san halin da jam'iyyar ADC take ciki a jihar Zamfara, da kuma bita da kulli da wasu waɗanda suke ko so-called leaders na wannan jam'iyya tamu, wanda sun zo da wasu abubuwa wanda muka ji ba za mu iya zura musu ido ba, ba za mu iya kuma ƙyale su ba, kuma ba za mu aminta da wani shiri da suka zo da shi ba wanda ya saba ma kundin tsarin ita siyasa kanta, domin demokuraɗiyya tana nuhin a ba duk wani ɗan adam incin kanshi na mu'amalar yau da gobe da kuma mu'amalar jam'iyya. Duk ɗan jam'iyya yana da damar da za a ba shi dama ya yi abin da yake so wanda bai saba ma doka ba a cikin jam'iyya. Wanda to kuma mu sai muka ga sun zo da wasu abubuwa wanda ba ma ya ɗai bai ma cikin tsarin jam'iyya, bai cikin tsarin demokuraɗiyya, bai kuma cikin tsarin siyasa. Alhaƙiƙanin gaskiya, abubuwan da suka zo da su wanda ya sa ni ga ya kamata in zo in sanar ma duniya da kuma ya magoya bayan ADC halin da muke ciki shine wayannan shugabannin na jam'iyyar ADC na jihar Zamfara ba sun zo ba ne domin su ba da gudunmuwa don ci gaban ADC a jihar Zamfara. Ni abu na ɗauka ma sun zo ne domin ƙoƙarin kashe jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, ko kuma in ce kila ma akwai wasu haɗaka tsakaninsu da gwamnati domin ganin jam'iyyar ADC ba ta samu nasara a jihar Zamfara. In aka yi la'akari da Mai Biredi, tun jiya aka ƙoƙarin yadda za a yi a congress na mataki, tun daga mataki na gunduma har zuwa mataki na ƙananan hukumomi zuwa ga mataki na jiha, wanda an kai ga, ina mai gaya maka, tun inda an ka hito sun yi kutu-kutu, sun riƙe yadda ma sayan fom ga 'yan jam'iyya da za su je su sayi fom wanda sun ka hana aje a sai, sai wasu ɗaiɗaiku da suka bi hanya, wanda duk jihohin da sun ka gabata babu wanda bai tafi ba ya sai fom, an ba abun buɗe, amma ban da jihar Zamfara. Jihar Zamfara sun riƙe, sun hana a bada fom ga 'ya'yan jam'iyya, sun hana a bada fom ga waɗanda suke so su sayi fom domin su hito takara, domin ita jam'iyyar ADC katokam ta tsayi ne akan cewa ita adalci za ta yi, ba za ta biye irin yadda wasu jam'iyyu ka yi ba. Ya abin da yasa na ga ya kamata in zo in yi bayani a nan cewa an baro su, su sani cewa an baro irin wannan kalar siyasa da suke son su yi mana, domin ko gwamna kadai ya yi irin waɗannan abubuwan can inda aka wuto ba tare da ya samu nasara ba, balle su da ba gwamnoni ba ne, ba wasu mukamai gare su ba irin wanda ya wuce irin national mukamai da aka ba su na leaders da wasu daga ɗaiɗaiku daga cikin mukamai, wanda ba za su iya waɗannan abubuwan ba. In aka kalli ire-iren mu da ke cikin wannan siyasa, sun san ba za mu basu ba, ba kuma za mu aminta da waɗannan abubuwan da suke so su yi ba.
A wani zai mamaki da waɗannan kalamai naka, musamman wasu na ganin wannan jam'iyya sabuwar jam'iyya ce a jihar Zamfara da ma Najeriya, musamman a irin ƙarfin da ta yi yanzu, duk da cewa ba yanzu aka ƙirƙire ta ba, amma dai kusan wannan shine shekarar da ta yi kowace shekara ƙarfi a Najeriya. A wannan matsaloli kukan sa kuna samun su ne a matakin shugabannin ku na jiha ne ko kuma shugabanni na ƙasa?
Babu samun wata matsala ga shugabanninmu na jiha, sai dai leaders da aka yi, wanda ni tun ga wannan lokaci da za a bi shawara ta ko kuma bai kamata ma a kirkiro ma jam'iyya wasu leaders leaders ba. Ka fahimci nuhi na ko? Akwai jagorori, a yadda jagorori, to in za a samu jagorori, a ba jagorori waɗanda suka san siyasa, suka san kimiyyar siyasa, suka san jiya, suka san yau, suka ga gobe, suka ga jibi ga harkar siyasa. Ba a ɗauko mana sabbi ba waɗanda ba ma wasu dogayen sananni ba ne ga jihar Zamfara, a kawo su a ce su ga harkar siyasa dai ba wasu sananni ba ne, a kawo su a ce shi an leader. Su ne matsalolin da muke samu ga wannan jiha tamu ta Zamfara, kuma nan ne muka samu ko matsalar gare su take. Amma 'ya'yan jam'iyya kan mu haɗu duke, masu biyayya ga jam'iyya kan mu haɗa suke, jago ciyamoma da exco na jam'iyya dukkan mu kan mu haɗe suke. Matsalar dai tana ga wa'annan leaders ɗin da ake kira da su Shehu Gulubba da kuma Atiku Sale Ruwan Ɗoruwa. Dukkan matsalolin suna nan kacokan sun dogara a kansu, abinda suka so su yi muna ɗauki ɗaura, wanda ba za mu yadda ba, za mu aminta ba, ko ba za mu lamunci wannan ba.
A wani zai mamaki, musamman idan an ka diba kusan a jam'iyyar kusan yanzu ta fara tumbatsa a duk ma faɗin Najeriya. A anya kana ganin waɗannan mutum biyu ɗin suna iya taka rawar a zo a gani wadda za ta yi tasiri sama gare ku?
Ba za su iya ba. Shi a dalilin da yasa ni zo mu sanan mai al'umma cewa ga abubuwan da a shirye-shiryen su. Kuma ga maganar da kaje ina faɗa ma, abu ne wanda mahi akasari 'ya'yan jam'iyyar ADC sun san da haka. Yanzu misali, Mai Biredi, ta yaya mutane za su shekara da shekaru suna ƙoƙarin tabbata renon jam'iyya har a kai ta ga lokacin da ta kai matsayi, da lokacin da mun ka shigo, da lokacin da kowa ke ƙoƙarin shigowa, a ce ga lokacin aka ƙoƙarin a jaye su a kawo wasu sabbi? Abun mamaki ma, in ka dibi yanayin da an kai yawan wanda shi ya ƙara hazo na shigo wannan gida na naka domin in gaya ma magoya bayan jam'iyyar ADC a jihar Zamfara cewa hatta da local government local government rarrabawa suka yi wa junansu. Sai a ce kai wani an baka local government kaza, kai wani an baka local government kaza, kai wani an baka local government kaza. Ina an ka taɓa yin haka nan? Ina an ka taɓa yin haka nan ga harkar siyasa, wanda kamata ya a babban buɗe kowa mai wanda yake da interest, da tsohi da muka isko waɗanda suke da mukamai da waɗanda awaje waɗanda suka son shiga, a ba kowa damar sayan fam, ya sai fam ya cika, ya zo ya screening. In Allah ya taimake shi ya ci, ya ci. In kuma bai ci ba, ya dawo ya haƙura ya mara ma jam'iyya baya, a ci gaba da tahiya domin samun nasarar jam'iyyar ADC a Najeriya da jihar Zamfara gabaki ɗaya. Wanda mu abin da muka ɗauka kwata-kwata ba ita ce a buƙatar su ba, ko ba haka suka so ba. Su abin da suka so, su zauna su tsaya su rubuta wasu wasu su biyu ɗin nan, su yi abin da sun ka ga dama, su kawo duka irin nasarar da muke ciki, wanda suna son su ruguje muna nasara, wanda wallahi ba za mu aminta da wannan ba, za mu yadda ba.
A kusan wannan sha'ani sha'ani ne na wanda kusan an ce ba a kwahe gora ranar tafiya. Me kake gani wannan abu idan ya tabbata zai yi ma jam'iyyar?
Abin da zai ma jam'iyya, zai ma jam'iyya babba illa, domin duk inda babu haɗin kai, duk inda ba a bar ɗan adam ba ya zaɓi abin da yake so, duk inda ba a bar ɗan adam ba ya yi abin da a daidai, to ina ganin ba za a samu nasara ba, kuma ba za a samu abin da ake so ba, kuma kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Da za a bar mu 'ya'yan jam'iyyar ADC mu tsayar da waɗanda suka cancanta, a zaɓi waɗanda suka cancanta domin ciyar da jam'iyyar ADC a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya gaba, to an ƙi yadda da yin haka. Maganar da nake gaya maka, har yanzu in ka diba sauran jihohi suna can suna gudanar da congress ɗinsu cikin jin daɗi da lumana da kwanciyar hankali, banda jihar Zamfara. Nan da nake gaya ma, har yanzu suna can cikin command ana ta muƙurƙusa a yana a yana a yanan. Forms ɗin ma akwai waɗanda har sun bi wata hanya sun sayi form ɗin, amma a tsaya a tantance su, a ba su dama su shiga cikin zaɓe, a zaɓe su. In ko babu waɗanda annan, a ɗauke su a matsayin unopposed, a tabbatar da su a matsayin su sun kaci zaɓe. Har yanzu ba a yi ba. Kuma su da sun ka riƙe fom ɗin, ka diba tun lokacin da aka sai da fom, sun hana kowa ya saye, sun ka anshi fom ɗin Zamfara gaba ɗaya sun ka aje, kuma har yanzu sun ƙi ba da shi ga inda ya gabata. Shi haka aka siyasa, Mai Biredi? Haka aka son ci gaba? Ka diba irin tumbatsa da cikar da jam'iyyar ADC ta ce, duk da kutun gwilar da gwamnati ta kai ma jam'iyyar ADC na ganin ta kassara ta, ta farraka ta, amma kullum mutane sai ƙoƙarin su kai su shiga jam'iyyar ADC. Kai ka san wannan taimakon Allah ne, kai ka san wannan yin Allah ne, kai ka san wannan abun ba abun dan adam ba ne, wani al'amari ne Allah ka son ya tabbatar. To shine ba za mu bari wasu su lalata mana shirin da Allah subhanahu wataala muka gani yana ƙoƙarin kawo mana nasara. To shi addinin da ya samu kaga ba za mu yadda da wannan ba. Kai, wata magajiya ma da nake so in gaya maka, ba ma maganar congress ba, hatta da kujerun da za a yi takara sun raba da su wa junansu. Kujerun da za a yi takara nan ta 2027 general election sun ma rabar da su, sun zauna sun shiga sun tsara, suna tunanin ya wani shi zai kaza, wani shi zai kaza. To ta ina mu za mu kalli da irin mu a cikin jam'iyyar ADC kai tunanin wai wani zai muna abin da ba daidai ba kuma mu yadda ko ba shi? Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Za a zo siyasa buɗe ta aka yi, a zo duk wanda ke da buƙata ya sai mu shiga takara, a zo in su consensus za a yi consensus, in primary election, direct primary za a yi, ƙato bayan ƙato a yi. Duk wanda ya ci muna murna, muna mu baya, kuma za mu yi tahiya ko mu tabbatar mun kai jam'iyyar ADC a gaci a Najeriya da jihar Zamfara ma baki ɗaya.
Baya ga irin wannan mataki, ba ka ganin cewa ya kamata a ce a ku kai wannan sha'ani ga uwar jam'iyya ta ƙasa domin yi ma abun tufkar hanci?
To.
To abin da nan duk abin da muka yi, mun yi ƙoƙari mu yi shi wa mu wa mu mu zauna ba tare da mun bari wata matsala ta bayyana ba, wata matsala ta hito wadda za a gano matsalolinmu. Duk abin da ya kamata a yi, wala Mai Biredi, mun yi na ƙoƙarin mu ga mun ɗunke baraka wa junan mu nan. To amma sun ƙi yadda, ba za su yadda ba, don sun san mun san abin da ake nuhi da siyasa, kuma mun san kanmu, mun san incin kanmu, muna da ilimin siyasa, muna da ilimin zamani, kuma mun san ƙwabli da ba'adin siyasa. To don haka ba za su yadda mu zauna da su mu yi wa'annan abubuwan ba, domin tunanin ba za mu aminta ba, buƙatar su ba za ta biya ba. Kuma yanzu misali mun yi ƙoƙarin duya da aka ai wanga ba shi an na farko ba. Tun farko kirkiro mana ga matsala an kai, tun farko an kirkiro muna, amma Allah ya sa muka amfani da basira da hikima, domin waɗanda an kasa tun farko ba su cancanci ma a ce su a shugabannin wannan leaders namu na wannan jam'iyya ba. Wallahi tamu ba su cancanta ba, illa kawai dai coincidental ne, al'amari ya kasance ya zo ya da ya zo. To kuma baya da za mu yi, mun runguma. To kuma muna son mu zauna, su zauna a ci gaba. Babban abin da an matsala dukkanin su wa'anga da ka ji ina gaya maka, babban matsalolin su ne duk abin da suke gayi ga bakin su wallahi ba shi a cikin zuciyarsu ba. Maganar da za su gaya ma daban yanzu in ka zauna da su domin a yi gyara, maganar da a cikin zuciyarsu kuma daban take. To duk ɗan adam da ke da irin wannan rayuwa ta abin da yake faɗi ma ga baki ne ba shi a cikin zuciya ta ba, ina ɗan adam yake? Ina za ka samu mahita? Ai sai dai ka ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don haka shi yasa za mu yi amfani da babban murya mu karanta Riot Act, mu tabbatar da mun gaya masu da kalma ko da yaren da za su fahimta, su sani in suna da wata manufa tun daga yanzu wajen congress har zuwa wajen tsaye da 'yan takara, to su ma sani cewa demokuraɗiyya da Electoral Act ya zo da sauye-sauye, ya zo da canje-canje, kuma don haka wannan manufa tasu ba za ta kai ga gaci ba, ko ba za mu yadda da ita ba. Za a buɗe duk wanda adda damar ya sai fom na kowane irin takara ya hito ya sai fom, ya yi consensus ko a yi direct primary, wanda Allah ya ba ya ba, wanda Allah bai ba ba ya haƙura. Magana su ce da wane da wane kawai suka son su yi takara, wallahi wannan ba abu ba ne wanda za mu lamunta, ba abu ba ne wanda za mu aminta, ba abu ba ne wanda za mu yaddar masu. Don haka kira na gare su, su yi unhwani da common sense nasu, su dawo su zauna teburin sasanci, a zauna a hita a tsara abin da ya kamata a yi na gaskiya a bishi. Shine kira na gare su. Na san za su ji ga maganar, kuma da gani na sun san abin da naka faɗi da gaske nake, kuma ba gudu ba ja baya ga wani, domin wagga nasara da muka ganin tana tunkaro mu ta jam'iyyar ADC, muna ganin nasara ta ko ina. Kullum sai mun samu mutane na ƙoƙari, na yunkuri, na tururuwa shiga jam'iyyar ADC. Mu bari mutane biyu su zo su kassara musu bata mu, to wallahi ba za mu aminta ba. Duk da na san suna da karnukan farautar da za su zo su yi maganganu wanda mu mun san da cewa duk wanda ya san abin da nake faɗi, Baba Abu ya san ban magana akan son raina, Baba Abu ya san ban magana don biyan buƙata ta, Baba Abu ya ba kowa san Baba Abu ya san Baba Abu ma wanda yake magana ne akan sawo ci gaba, wanda yake magana ne akan gaskiya, wanda yake ƙoƙari ya fafutukar ka riƙa ma ɗan adam domin kai muzanta, domin ni murya ce muryar marasa ƙarfi ita ce nake zuwa ina magana akan ta duk inda na zo, kuma ina magana ne akan gaskiya.